Harija ce daidai da kai. Kashi na 16. Cikin kuka ce, "Ba mutuwa aka yi ba Safira, mijinki da muke dakon zaman jira ya dawo in sake ki ki koma gunsa ya auri tsohuwar matata wacce ya san na so ta fiye da rayuwata," ya faɗi yana miƙa mata hotonsa a wayar shi. Zabura Safira ta yi ta miƙe tsaye, jikinta na rawa, hawaye na biyuwa idan ta ce, "Yanzu cin amanar da zai mana kenan?" Ta faɗi tana kuka. Samir karɓar wayar shi ya wuce ɗakin shi ba tare da ya ce mata komi ba. Ranar kwana suka yi suma ba su rantsa ba. Safira ko ta sha alwashin tunda har Mubashir ya yi aure ya barta, ita ma ta bar shi har duniya ta naɗe. Kuma ta sha alwashin koya ma mijinta Samir santa ta kowace hanya, yanda shi ma Samir ɗin zai ci gaba da zama da ita har ƙarshen rayuwarsu Mubashir ɗin ya gani. Da gari ya waye, wanka ta ta kintsa cikin shiga mai kyau da tsari, ta fara gyara gida don yau take ji a zuciyarta cewa nata ne har abada. Cikin farin ciki take gyara ko'ina, tana kammala ta wuce kicin ta je ta haɗa musu breakfast na gani na faɗi. Tana gama shirya dining ɗin ta kunna wa gidan turaren wuta. Take gidan ya ɗumame da ƙamshi mai sanyin zuciya. Ɗakin shi ta nufa kai tsaye ba tare da tsoron komi ba, ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Kwance yake akan gado yana bacci da bai samu yayi jiya ba. Bayan yayi sallah shine ya kwanta. Toilet ta shiga kai tsaye ta haɗa mishi ruwan wanka, sannan ta dawo gefen shi ta je ta zauna kusa da cikin shi, ta sa hannu a hankali ta janye bargon da ya rufa. "Ka tashi ka yi wanka, yau Monday, kar ka makara," ta faɗi cikin zazzaƙan muryarta da sai yau ya fara jin ta yi masa magana da ita. Ɗan riƙe bargon ya yi game da buɗe idon shi ɗaya yana kallon ta cike da mamakin ganin ta yau a ɗakin shi. Murmushi ta yi ta gyara gashinta da ya zubo mata akan fuska ta ce, "Ka taso ka yi wanka, kar ka yi latti, in kuma ba za ka iya ba sai mu je na taya ka," ta faɗi tana langwaɓa kai. Samir ɗan ya matsa fuska yana ƙoƙarin komawa ya rufe jikin shi yana faɗin, "Ba da wuri za ni ofis ba." Safira kuka ta sa masa haɗe da diddira ƙafa, abin da ya sa shi saurin ɗaga kansa yana kallon ta don bai san abin da ya mata ba. Kuka ta ci gaba da yi cikin salon yaudara da ɗaukar hankali. "Na ce miki wani abu ne kike kuka?" Cewar Samir yana mamakin ta. "Na ce ka tashi ka yi wanka ka ce a to ya kake so in yi in ba kuka ba?" Ta sake rushewa da kuka. Miƙewa ya zaune yana kallon ikon Allah. An ce inda ranka ka sha kallo. Ganin ba ta da niyyar daina ya sa shi yaye bargon jikin nashi ya ce, "Matsa in je in yi wanka, amma please ko dan gaba bana son in ina barci a tashe ni." Ƙirjin shi ta bi da ido. Tsulun ta matsa kusa da shi, bai gama mamakin ta ba ta ware ƙafa ta haye kan cinyar shi ta zauna tana dariya, ta sa hannu ta kamo nononsa duka biyu tana faɗin, "Zan siyo maka bra ka dinga sa a nononka yaya Samir." Safira, anya kuwa ba haɗa baki kuka yi da mijinki ba ki zo ki rugurguza min rayuwata? Na ga ke abin da ya mun ma bai dame ki ba. Ya tambaya na kallon ta a sanyaye. Kwantar da kanta ta yi a jikin shi, ta zagayar da hannunta ta rungume shi ta ce, "Ko ɗaya wallahi, abin da ya kansu yinwa, ni na bar wa Allah zaɓin rayuwata." Miƙewa ya tsaye ɗauke da ita, bai ce komi ba ya hanyar bayi, sai da ya je bakin ƙofa ya sa hannu ya dire ta a ƙasa sannan ya shiga toilet ɗin yana mamaki da nazarin sauyawarta. Ɗakin ta gyara tsaf, ta sauya zanin gado gwanin birgewa, ɗakin sai ƙamshi yake. Ta zaɓo masa kayan sawa sannan ta fice a ɗakin ranta fes, don ko me Samir zai mata wallahi ta lashi takobin zama da shi. Shi kwa Samir ya kasa mai da hankali ya yi wanka, mamakin Safira kawai yake, dole sai ya ƙara tsare gidan shi don ya ga so take ta raina shi, wai har da cewa za ta yi masa wanka, tsabar ita ba ta da kunya. Ko da ya fito wankan, kayan da ta ajiye masa ya ɗauka, ya ɗauko boxers ɗinsa da gajeren wando ya saka, sosai ya kyau. Yana kammala kintsa ya fice zuwa falo ya zauna dining don ya ci abinci. Safira wacce ta shiga wanka bayan fitowarta daga gurin shi, kintsawa ta yi cikin wani mini skirt maroon, fararen cinyoyinta suka fito gwanin burgewa, ga ramin cibiyarta shi ma gwanin burgewa. Nonuwanta a tsaye farare masu ɗan girma ɗan daidai misali. Ta saki gashin kanta ya zubo har rabin bayanta, da yake tana da gashi sosai. In mutum baya lura da kyau zai iya ɗauka Kangana ce ta ƙasar Indiya, don har girman jikinsu iri ɗaya. Rigarta ta riƙo a hannu kuma bata saka bra ba, ta fito da ɗan gudunta. Samir da ke zaune a dining jin takun gudunta ya sa shi ɗagowa yana kallon steps ɗin don ya ga me take wa gudu. "Ya subhanallah," Samir ya furta lokacin da ya hangi Safira ta nufo shi ba riga tana kaɗa nonuwa. Ƙarasowa ta yi gaban shi ta tsaya tana fara'a, ta miƙa mishi rigar hannunta tana faɗin, "Yaya Samir, don Allah ka ɗan sa min rigar nan, na kasa buɗe botir ɗinta," ta faɗi a shagwaɓe.
Safira, ba na son kina zama a haka in dai kina son mu zauna lafiya, ya faɗi yana kallon ta. Murmushi ta yi ta ɗan shiga jikin shi ta ce, in ban sake a gidan mijina ba tare da mijina, a ina kake so na sake don Allah? Bai ce komi ba, ya amshi riga ya zira mata, sannan ya koma ya zauna yana kallon agogon hannun shi ce, zuba min abinci, na yi latti. Ba musu ta zuba masa abincin, ta tura masa gaban shi ta yi bismillah, ya fara cin abincin yana jin daɗin abincin a ransa. Jirgi zaki bi ko mota gobe? Ya faɗi yana cin abinci. Zama ta yi akan kujera kusa da shi ta ce, mota, waye zai kai ni? Ta tambaya tana kallon shi. Wa kike so ya kai ki? Ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Na fi so mu tafi tare ni da kai, ta bashi amsa a shagwaɓe. Dan kallon ta a hankali ce, aikin ofis ɗin waye zai min in na tafi gobe? Shiru ta bata ce komi ba. Zan siya miki tiket ki bi jirgi gobe, ya faɗi lokaci ɗaya yana miƙewa ya ɗauki key ɗinsa ya bi hanyar fita. A dawo lafiya baby na, cewar Safira tana dariya. Waigowa Samir ya yi kalle ta, bai san lokacin da murmushi ya kuɓuce masa ba. Lokaci ɗaya ya kalle ta, ‘yar ficika da ita wai take ce masa baby. Samir yini ya a ofis yana tufka da warwara game da makoman aurensa da Safira. Tabbas Mubashir ya shammace shi, amma ba komi, ya bar wa Allah. Murmushi ya kuɓuce masa lokacin da ya tuno fitarwar Safira ba riga gurin shi. Jingina ya akan kujera yana murmushi. Ya rasa dalilin da koya ya tuno ta murmushi yake. Haka yayi ne yana tunanin auren Mubashir da Nusaiba a yinin ranar. Bai dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. A gajiye yake saboda an yi sabbin kaya a kamfaninsu sun sha lissafi. Safira tana zaune a falo tana jiran dawowar shi, ta ji tsayuwar motarsa. Miƙewa ta da gudunta ta fice daga falo. Ya fito kenan yana latsa key zai buɗe mota ya ji an ɗane shi. Ko bai duba ba ya san waye daga yanayin nauyinta. Tsayawa yana kallon ta don ya ga tana nema ta zame masa ƙarfen ƙafa. Baby, ka riƙe ni kar na faɗi, ta faɗi tana maƙale shi. Ki sauka ki taka da ƙafar ki mana, ya ba ta amsa yana kallon ta. Cusa kanta ta yi cikin wuyan shi tana murmushi. Dole Samir ya riƙo ta suka shiga cikin gida. Kan kujera ya je ya ajiye ta, sannan ya dube ta ya ce, ke dan ƙaramin jiki gare ki shi yasa kike wannan tsalle-tsallen ko? Murmushi ta ce, mace in dai za ta ga sanyin idanunta ai komawa take yarinya. Wani kallo ya mata na ƙasan ido ya ce, waye sanyin idon naki da yasa kike sake komawa yarinya? Kai ne ya Samir, ta faɗi tana murmushi. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, ya faɗi yana girgiza kansa yana dariya. Komin ƙanƙantar allura ita ma ƙarfe ce ya Samir, ta faɗi tana murmushi. Amma allurar makafi ta fi zama allura tunda tana da girma, ya faɗi yana darawa. Girman banza ne tunda ba za a yi amfani da ita ba don yin ɗinkin hannu ko hula. Dariya ta bashi don ya san ganganci take da rayuwarta. Daga ranar da ya zira mata Hajiya babban shi a gabanta sai ta tashi aiki, ballantana ta ƙara jin sha'awar wani ɗa namiji. Ɗakin shi ya wuce tana biye da shi a baya. Kan madubi ya je ya cire agogo da links ɗin hannun shi tana taya shi. Ruwan wanka ta je ta haɗa masa sannan ta fito ya shige. Zama ta yi a ɗakin don ta kammala komi har ya fito ɗaure da towel. Tasowa ta yi ta amshi towel ɗin hannunsa ta ci gaba da goga masa jikin shi. Tana murmushi, shi ma murmushi ya ce a ransa, bari dai yau ya maganin rashin kunyan Safira. Tana tsaka da goge mishi jiki ya saki towel ɗin da ya ɗauro a ƙugun nasa ya faɗi. Idon Safira ne ya sauka akan Hajiya babban shi, wacce in ba idonta ba ne yake mata gizo ta kusan rabin cinyarta. Wata razananniyar ƙara ta saki ta falla da gudu tana faɗuwa tana tashi har ta isa ɗakinta, ƙirjinta na bugawa kamar zai tsage tsabar tsorata da girman Hajiya babban shin da ta yi. Samir ko dariya ya ƙarasa shirin shi, shi daman ya san ba abin da Safira za ta yi masa. Mubashir dai ya dage sai ya aura masa, daman ya yi haka ne kawai don wata buƙata tashi. Ran shi fes ya gama kintsawa ya je falo ya cika cikin shi tsaf ya wuce ɗakin shi. Ko da gari ya waye har ɗakin ta ya same ta ta gama haɗa kayanta. Shigowar shi ya sa ta miƙewa tana rarraba idanuwa don yanzu tsoron shi take. Murmushi ya ce, amaryata kuma jiya sai baki dawo ba? Na ɗauka ma miya kika tuno kin bari a wuta shi yasa kika tafi saukewa, ya faɗi yana dariya. Shiru ta yi don ba ta son kula shi, ba ta san me za ta ce masa ba. Ki yi min miya kafin ki tafi don zan dinga dafa abinci kamin ki dawo, ya faɗi yana kallon ta. Ce maka aka in na tafi zan dawo ne? Ta yi tambaya a tsorace. Murmushi ya ce, me zai hana ki ko dawowa da aure na a kanki, ai dole ki dawo, ya faɗi yana dariya ya fice daga ɗakin.
Kicin ta shiga ta kunna gas cooker ɗin ta fara yi masa girki iri-iri, tana gamawa tana zubawa a robobi masu murfi ta sa a firij. Ta yanda sai dai ya sa a microwave ya ɗumama. Sai da azahar sannan ya kai ta gidansu ta yi wa Hajiya sallama, sannan ya kai ta airport. Ta hau jirgi zuwa Yola, daga can ta ƙarasa garinsu bayan ya cika mata jaka da kuɗi. Bai baro gurin ba sai da jirgin su ya tashi sannan ya wuce ofis cike da kewar Safira, don ɗan adam rahama ne.